بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر الأهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Bayan shahadar Nafi'u bin Hilal, waɗanda suka biyo bayan shi su ne Abdullahi da Abdurrahman, kamar yadda muka faɗa a zaman da ya gabata. Wanda su ma sun zo sun nemi izinin Imam, Imam ya musu izini suka fita suka shiga fagen fama, su ma Allah ya arzuta su da shahada. Bayan waɗannan bayan Allah su biyu wanda suke ‘yan uwan juna ne, wa da ƙani ne, waɗansu mutum biyun su ma ‘yan uwan juna wa da ƙani sun fito. Saif da kuma Malik, wanda sun fito su ma sun zo wurin Imam Hussein suna kuka. Wanda Imam Hussein yana rarrashi suna ce musu, kar ku damu, nan ba da daɗewa ba za ku yi farin ciki, nan ba da daɗewa ba za ku samu sa'ada. Yana musu bishara da makoma mai kyau. Suka ce mishi, ba muna kuka ne akan abin da zai same mu ba ko a saboda halin da muke ciki ba, a'a muna kuka ne saboda irin kariyar da muke son mu baka, mun ga alamun ba za mu iya ba. Mun yi fatan a ce mun sadaukar da komai namu har rayuwarmu don kai ka tsira, don waɗannan maƙiyan kar su iya isa zuwa gare ka. Amma a ƙarshe mun ga alamun ba za mu iya wani abu ba, wannan shine samu kuka. Ya mai masa addu'a, sai Allah ya saka muku da alkhairi, kun cika alkawari kuma kun riƙe amana. Saboda haka suka nemi izinin Imam Husaini, ya ba su izini. Kafin nan su waɗannan mutum biyun sun zo suna magana da Imam Hussein, kamar da muka faɗa cewa dama lokacin da sahabban Imam Hussein ga sun zama 'yan kaɗan, cewa ƙarshe wannan yaƙin zai ƙare da kashe Imam Hussein, sai suka dinga gaggawa suna rigegeniyan cewa su samu a kashe su a gaban Imam Hussein kafin a kashe Imam Hussein. Saboda haka waɗannan mutanen kafin su nemi izinin Imam, Imam ba su izini su fita, sai wani bawan Allah da aka ce mishi Hanzala bin As'ad ya fito. Da ya fito, kamar sauran sahabban Imam, wanda burinsu su gabatar da komai nasu don su kare Imam. To tun da ya ga cewa yanzu da ƙarfi na takobi da wahala su iya hana maƙiya isa zuwa ga Imam Hussein, sai ta to musu nasiha yanzu ko za su ji. Saboda haka ya fara musu nasiha, yana ce musu, ku ji tsoron Allah, idan kuka kashe Imam Hussein fa ga abin da ya same ku, makoma ku ba za ta kyau ba, ku ji tsoron fishin Allah. Nasihohi kala kala waɗanda yake ganin zai iya yi musu. Yana cikin magana da su, Imam Hussein ya ce mishi, rahimakallah ya bana As'ad. Ya ce mishi, waɗannan mutanen azabar Allah ta riga ta tabbata a gare su, sun kai haddin da alkhairin da kake fata musu ba za su zuwa gare shi, ma'ana ba za su iya tuba ba. Sharrin da suka kunsu a cikin zukatansu sai sun sauke shi. Saboda haka ba za su ji wannan nasihar ba. Ka ga dai abin da suka aikata, sun kashe 'yan uwanka a gabanka, sun ci mutuncin duk wanda za su iya cin mutuncin shi a gabanka, sun tsinke kawunan muminai a gabanka. Sai waɗannan mutane sun riga sun kai haddin da Ba za su dawo ba, ba za su ji nasiha ba. A wani lokacin Hanzala yake ce Imam Hussein sadaqata, ya ce ka yi gaskiya ya ɗan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai ke cewa Imam Hussein, idan abubuwa suka kai wannan haddin, to abin da ya fi shine mu bar wannan duniyar. Saboda haka kai min izini ya Imam, na je na yaƙe su har na shahada a gabanka. Imam Hussein ya mishi bishara da alkhairi, sannan ya mishi izini. Ya tafi ɓangaren da maƙiya suke, yana waiguwa yana kallon masoyin shi Imam Hussein, yana mishi sallama, yana ce mishi sai mun haɗu a aljanna insha Allah. Imam Hussein yana cewa amin amin. Saboda haka mutumin nan ya shiga cikin maƙiya suka fara fafatawa. Lokacin da maƙiya suka fara mishi yawa, waɗannan mutum biyun da dama sun riga shi zuwa su nemi izini, su ma suka nemi izinin Imam ya yi musu izini, suka tafi su je su taya shi. Suka je suka haɗu su uku. Yaƙi ya kaure mai tsananin gaske tsakaninsu da waɗancan ɓangaren maƙiya. Bayan an daɗe ana fafatawa, sun kashe mutane da yawa, su ma maƙiya suka yi musu yawa, suka samu suka kashe su, su ukun duka suka yi shahada. Daga nan sai Abis ya fito. Lokacin da Abis ya fito, dama akwai wani bawon shi ana ce mai Shauzab. Da wannan bawan ya ga mai gidan shi ya fita, shi ma sai ya fita tare da mai gidan shi, ya bi shi. Da ya biyo shi sai kalli, sai yake ce mishi, me kake so ka yi? Sai ce ni ma ina so na yi yaƙi don kare ɗan ƴar Annabi Muhammadu. Sai Abu suke ce mishi, dama wannan abin nake tsammani daga gare ka. Ya ce wannan dama shi ne abin da nake tsammani daga gare ka. A lokacin nan tun da shi Abis shi ne maula, shi kuma wancan shi ne Abd, sai ya gabatar da shi ya ce ka nemi izini a gaban a wurin Imam Hussein, ka je kai shahada a gabana ina kallo. Yake ce mishi wallahi da ‘ya'yana sun yi saura, ko kuma da ina da wani wanda ya fi ka a wurina, da na gabatar da shi don kare ɗan ‘yar Annabi Muhammadu. Amma tun da ban da kowa sai kai, kuma kai ɗin ka yadda, to ina so in gabatar da kai, Allah ya min shaida. Ya ce ka nemi izini wurin Imam. Shi wanda bai nemi izini wurin Imam, Imam ya mishi izini. Ya tafi zai kama yaƙi, maulan shi yana tsaye yana kallon shi. Yake ce mishi ka je, saboda yau ita ce ranar da tafi kowace rana dacewa mu nemi lada. Saboda daga yau shikenan ayyuka mu dai a gurin mu sun ƙare, abin da ya saura mana shine hisabi. Bawan Allah na ya fita zai ta yaƙi har aka kashe shi, shi ma ya shahada. Wanda daga baya mai gidansa shi ma ya nemi izinin Imam. Shi ma ya nemi izinin Imam Abis. Kan ya fita ke ce Imam, wallahi da ina da wani abun da ya fi rayuwata daraja da kima da zan gabatar wajen kare ka, da na gabatar. Yake sa amma Imam, wannan ba yanzu ba abun da na mallaka in ba wannan rayuwar ta ba, ba abin da zan iya gabatarwa in ba wannan ba. Kamar yana neman uzuri akan a wurin Imam, yana ganin duk da abin da ya magaza. Ya sallama da Imam Hussein, ya shiga fagen fama.
Lokacin da ya tunkari waɗannan mutanen, da yake shi ma mutumin Kufa ne, sun san shi, san waye shi. Lokacin da ya tunkare su, da suka hange shi, ɗaya daga cikin su yake ce musu, to ga zaki nan fa ya tunkaro ku. Yake ce musu, ayyuhan nas, haza asadul usud. Sai wannan mutumin da yake tunkaro ku jarumi ne. Ya faɗa musu sunan shi, ya ce ku kiyaye kanku kan wani ya je tunkare shi shi kaɗai. Lokacin da Abis ya je kusa da su ya tsaya yana kira na cewa akwai wanda zai fito mu yi mubaraza da shi. Sai Umar bin Sa'ad ya ce musu kawai wanda ya fita ya je gurin shi, ku ebi duwatsu ku tai mishi ruwan duwatsu. Haka suka dinka mishi ruwan duwatsu. Da ya ga cewa in ya tsaya za su iya kashe shi da wannan duwatsun. Ta kowane ɓangare duwatsu ne suke sauka a kan shi. Sai yadda garkuwar take hannun shi, da yana kakkare duwatsun da garkuwa, sai yadda ita. Yadda ita ya tinkare su a guje, yana so ya shiga cikinsu, tunda yana kusa da su ba zai su jefe shi ba. Ya shiga cikinsu, ya zare takobi, suka fara fafatawa. Bayan an kai ruwa rana, an daɗe ana gumurzu, sun kewaye shi ko ta ina, har suka samu a ƙarshe suka bayan sara ya mishi yawa, ya ma kasa ci gaba da yaƙi, jini yana ta zuba a jikin shi, ya faɗi. Bayan ya faɗi, wasu suka yi ƙoƙari suka cire kanshi daga gangan jikin shi. To kan da aka ɗauka suka tafi da shi wurin Umar bin Sa'ad. Suka je suna ta jaye a junansu, wannan yana cewa ni na kashe shi, wannan yana cewa ni na kashe shi, saboda kowa ya san in aka rubuta sunan shi akan cewa shi ne kashe Abis, to wannan imtiyazi ne gare shi, zai samu matsayi da kusanci da shugabannin gwamnatin Banu Umayya. Saboda kowa so yake a ce shi ne kashe Abis, suna ta jayayya. A ƙarshe kwamandan su Umar bin Sa'ad yake ce mishi, ku daina jayayya, a cikin ku ba wanda zai iya kashe Abis. Abis taron dangi aka yi mishi aka kashe shi. Daga nan kowa ya shiru. A haka Abis ya shahada da shi da bawan shi Shawzab, Allah ya masa rahama. Akwai wani bawan Allah a cikin rundunar Imam Hussein, ana ce mishi Dahak. Dahak daga wayewar gari har zuwa bayan lokacin da ake sallah, hujumin da aka yi duka da shi a ciki, kuma ya yi ƙoƙari sosai, ya kashe mutane, ya jikkata wasu a cikin maƙiya. To amma shi dama tun farko da yau Imam Hussein baya ya yi alƙawari cewa zai kare Imam Hussein matuƙar Imam Hussein yana da raguwar masu bashi kariya. Ya ce amma idan ya ga ba kowa tare da Imam Hussein, to shi ma zai nemi uzuri. Saboda haka a lokacin da wannan mutumin da haka ya ga cewa to yanzu babu mutane da za su iya yin yaƙi don kare Imam Hussein, sai je wurin Imam Hussein ya ce Imam Hussein, to ya Imam, ni dama alƙawari na yi ne akan cewa zan kare ka matuƙar kana da masu baka kariya, in babu kuma zan nemi uzurinka, saboda haka ni yanzu ina neman uzuri. Imam Hussein ya ce mishi haka ne, wannan shine alƙawarin da ka yi, saboda haka yanzu in dai kana ganin zaka iya guduwa ka tsayar da kanka, na yi maka izini. Dama da haka duk yaƙin da ake a ƙasa yake yi, dokin shi ya samu guri ya ɓoye shi, ya yi tanti ya sa shi a ciki saboda gudun ko ta kwana, ko da yanayi zai zo ya buƙaci guduwa, To dama ya ɓoye dokin shi. Ya nemi izinin Imam Hussein ce shi gaskiya ba zai iya ba, zai tafi, zai gudu. Imam Hussein ce inda za ka iya, na yi maka izini. Saboda dama ba wanda aka tilastawa, kowa yana yin akan asasin imanin shi. Saboda haka da haka ya je ya fito da dokin shi, da ya ɗauki takwabin shi ya ɗan samu guri ya tsorata wasu, ya buɗa kawai ya fita ya gudu. Da sai gan shi ya gudu suka bi shi, suna bin shi a guje, yana gudu yana gudu, suna bin shi da takubba a hannun sana su kashe shi har ya isa zuwa wani ɗan ƙauye. Da ya je wannan ƙauyen sai ya tsaya. Da mutanen suka ƙarasa sai suka ga to ai wannan ɗan ƙabilar su ne masu suka sai suka nemi afun cutu da Allah a ƙyale shi tun da ya gudu. Saboda haka sauran mutanen suka ce shikenan, suka ƙyale shi ba su kashe shi ba. Da haka ya kama hanyar shi ya gudu, ya bar Imam Hussein alaihi salam a tsakiyar maƙiya. Haka sahabban Imam Hussein sauran suka tsaya suka dake dangane sun ci gaba da ba da kariya da ɗan ga ɗan Fatimatu Zahra alaihi salam. Bayan guduwar Dahak sai Amr bin Khalid ya fito, ya zo ya nemi izinin Imam Hussein akan zai je ya yaƙi masa ne ya ba shi izini. Ya fita shi ma ya fara yaƙi, yana yaƙi yana karanta waɗannan baitocin. Yana cewa al-yawm ya nafs ila rahmani tamdina bir ruhi wa bir raihani al-yawm tujzin ala al-ihsani qad kana minki gabirul azmani. Yana yaƙi yana karanta waɗannan baitocin, yana ma hutta bil lauhi ladad dayyani falyawma zala dhaka al-ghufrani la tajzi'i fa kullu hayyin fani was-sabru ahza laki bil amani. Haka ban Allah nan yayi ta yaƙi, su ma suna yaƙar shi har izuwa lokacin da suka samu nasara suka kashe shi. Shi ma ya samu ya shahada. Bayan ya yi shahada, Abdurrahman ya fito bin Abdullahi Yazni ya fito, shi ma ya nemi izinin Imam Hussein alaihi salam akan zai je yaƙi. Imam Hussein ya ba shi izini, ya fita, shi ma yana karanta 'yan baitocin shi. Yana ana Abdullahi min ali Yazin dini ala dini Husainin wa Hassan adrubukum darba fatan min al-Yaman arju bi zakal fawzi indal mu'taman. Yana yaƙi yana karanta waɗannan baitocin, shi ma har maƙiya suka yi mishi yawa, ya kasa ci gaba da yaƙi saboda raunuka da suka yi yawa a jikin shi, ya faɗi ƙarshe suka ƙarasa kashe shi, shi ma ya shahada. Bayan shi Ƙurratu ya fito bin Abi Ƙurra, shi ma nemi izinin Imam Hussein alaihi salam ya mishi izini ya fita. Ya ji shi ma bayan an daɗe ana fafata shi ma suka kashe shi, Allah ya masa rahama, shi ma ya shahada. Bayan Ƙurra akwai Umar bin Muta, shi ma ya fito ya nemi izinin Imam Hussein. Haka suka yi ta fitowa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Shi ma ya nemi izinin Imam Hussein alaihi salam.
Hussein ya mashi izini ya je shi ma bayan an daɗe ana fafata shi ma suka yi mishi yawa, sara da suka ko ta ina, a ƙarshe suka kashe shi ma ya shahada. Bayan shi sai Jun Maula Abizar, bawan Allah da zai yiwu ba a karanta tarihin abin da ya faru a harkar Imam Hussein ba tare da an ambace shi ba. Wannan baƙar fata ne, ba balarabe ne ba, imanin shi ne ya kai shi zuwa ga wannan matsayin, ba launin shi ba, ba kuma yaren shi ba. Jun ya fito ya zo gurin Imam Hussein alaihi salam, shi ma ya nemi izini cewa zai je shi ma ya yaƙi ya ba da kariya ga 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam Hussein ya ce mishi, Jun, ba sai ka je waɗannan mutane sun halaka ka ba, ba sai ka rasa rayuwarka ba. Na yi maka shaida kan cewa ka cika alƙawarinka, ka riƙe amanar musulunci. Na yi maka izini ka nemi hanya kai ma ka gudu. A lokacin nan Jun shi ma ya fashe da kuka, yake ce mishi, ya yabna Rasulullah, ya ce a lokacin jin daɗi da zaman lafiya na kasance tare da ku, ina ci daga alkhairanku, sai yanzu da kuke cikin tsanani zan gudu na baku. Ya ce la wallahi la ufariqukum, ya ce wallahi ba zan iya rabuwa da ku, zan zauna tare da ku, duk abin da zai same ku ya same mu tare. Da Imam Hussein ya ga Jun ya dage, ya yi mishi addu'a ta alkhairi, sannan ya yi mishi izini. Jun ya ce zan tsaya a gaban waɗannan maƙiyan na yaƙe su, duk abin da zai faru da ni faru da ni, har sai jini na ya cakudu da jinin 'ya'yan annan Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imam ya mishi izini ya fita. Bayan Jun ya je ya shiga fagen fama, sun fafata sosai, aka ce ya kashe mutum 25 kafin su kashe shi a cikinsu. Ƙarshe shi ma kamar da Bahaushe ke cewa sarkin ya fi sarkin ƙarfi, suka zo suka yi taron dangi a kan shi, suka samu suka kashe shi. Shi ma Jun ya yi shahada a gaban Imam Hussein alaihi salam. A lokacin da Imam Hussein ya to a guje ya zo ya samu Jun a ƙasa kafin ya ƙarasa mutuwa, kafin ran shi ya fita daga jikin shi, ya zo ya riƙe Jun, ya rungume shi a jikin shi, ya yi mashi addu'o'i, ya ce mishi Allah ya tashe ka a ranar lahira tare da Muhammad da Ali Muhammad. Imam Hussein ya mishi wannan addu'ar. Ƙarshe Jun shi ma a ransa ya fita ya shahada, Allah ya masa rahama. Bayan nan sai Anis ya fito bin Ma'aqil. Anis ya fito shi ma ɗaya daga cikin sahabban Imam Hussein alaihi salam, shi ma ya nemi izinin Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein ya mishi izini ya fita, shi ma ya je ya ta yaƙi har shi ma suka samu suka kashe shi, ya yi shahada. Haka sahabban Imam suka ta fitowa, waɗanda suka saura ana ta kashe su a gaban Imam Hussein, kuma dama haka shine ƙarshen burin da suke da shi. Insha Allah za mu dakata anan sai a zama na gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.